Ba rikici ya ɓarke tsakanin Malam Sani da kuma CP on Top. An hango wani mai kama da Hassan Makeup a India. Badi da ɗumi-ɗumi, a halin yanzu ne za ku ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin wannan babban malamin nan, wato Sheikh Sani Isa, da kuma CP on Top. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo ɗin da muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato CP on Top, ya kafe hoton, ko kuma in ce ya kafe bidiyo Sheikh Sani Isa, inda yake magana akan cewar fa Sheikh Sani Isa yana ce mai mai karkataccen baki, inda CP on Top akan wannan magana daidai ya fito yake kan Sheikh Sani Isa, inda yake magana akan cewar shi ma bakinsa da malam ya gani a karkace kaddara ce ta Allah, Allah ne ya kaddare shi a haka, kuma insha Allah yana neman magani kuma zai samu. Sannan ya ƙara yin magana akan Kabiru Tupac, inda ya ce abin da Kabiru Tupac ya kamata a yi, ya dinga tusa auduga a hancinsa idan zai yi bidiyonsa, domin ko watakila hakan zai iya kare lafiyarsa. Sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akwai wani wanda ni ban san sunansa ba, wani mai ɗan yagaggen baki haka, wani mara kunya, na gan shi yana cewa watakila ina wa yaron hasada ne. Sannan kuma magana ta biyu da yasa zan ƙara yin magana akai based on abin da shi wancan mai ɗan yagaggen bakin nan yake magana shine, ya ce yaron bai saba wa Allah ba kuma bai saba wa dokar Najeriya ba. To in ba ya saba dokar Najeriya, ni wannan bai shafe ni ba, amma dai cewar bai saba wa Allah ba shi yake nuna cewa kai daƙiƙi ne kuma jahili ne kai, baka san addini ba, kai da kake cewa bai saba wa Allah ba. Domin a bidiyon, a maganar da na yi a kansa, kafin na yi magana sai da na saurari likito, na ga likitoci, likita ba ɗaya ba ba biyu ba, sun yi magana kan ƙurar da yaron nan yake shaƙa. Na farko kenan, wannan ƙurar dole za ta yi affecting na lafiyarsa, kuma sai dai ku yi munafunci, kuma kun riga kun sani. Abinda ba ku so in faɗa muku kenan. Ni ba abin da ya dame ni, ban tsoron ka kuma ba na shakka ka, kuma in rashin kunya za ka yi ma a social media, kai ƙaramin mara kunya ne, wallahi baka ishe ni ba. Amma ka fito kana wani kafe ni, kana wasu maganganu, in ka isa sunana zaka kama ka ce abin da na faɗa, ka sa mutane su ji abubuwan da na faɗa, sai kai ma a ji abin da ka faɗa. Jahilin banza kawai wanda bai san abin da yake yi ba.
Daga jahilci nan a cikin maganganu na ƙwarai da gaske. Ga jahilci nan ya sa har ina yi wa mutum ba'a ga abin da Allah ya karanta masa na kaddara, saboda ina ganin ni Allah ba zai iya jarabta na ba, ko kuma a ni malami ne, ina da kusanci da ubangijin da jarabta ba ta iya samun sa ba. To alhamdulillah, ina da yagaggen baki, alhamdulillah, kuma haka Allah ya tsara mun, ya karanta mun hakan zai faru da ni. Na gode wa Allah da ya tsara mun halitta ta a haka, alhamdulillah. Kuma insha Allah ina nan kan medicine ma baki na zai koma normal da kowa yake. Ka sani ba haka Allah ya yi ne ba, kaddara ce kuma ta iya faɗa wa kanka. Mai girma malamin wasu, dan ni kai ba malami na ba ne ba. Sannan kuna ganin kamar ko a media an kace ai ban san wani ba zai ji ba daɗi ba, matsala. Ni na san ka farin sani, ina ganin duka yadda kake fafatawa da mutane da zage-zage a social media a matsayin ka na malami, duka ina gani, da kuma ba'a da kuma yi wa mutum ba'a da kaddarar da Allah ya dora masa, duka ina gani. Sannan na ji maganganun ka akan wannan yaron da kai zai ɗauki asma. Da can da yake ɗauke da rashin lafiya, ka fito ka taɓa yin magana? Rashin lafiya na talauci, ka san yake rayuwarsa? Ka taɓa ƙoƙarin barka bincike ƙananan yara wasu wanda ba shi ba ma a TikTok, ko da mutum 10 ne ko 20, ka taimake su? Baka taɓa ba. Sai yanzu da ya fito Allah ya taimake shi shine ka san zai ɗauki asma. Sannan likitan da yake ce maka ko kuma yayi bidiyon ya ce za a ɗauki asma, sai zai fara ga iyayensa na gida da iyayenku da iyayenmu duka wanda suke amfani da gawayi cewa za su ɗauki asma su daina. Sannan wanda suke wuni a cikin gawayi suna siyar da shi nan kasuwannin gawayi da unguwanni, sai a ji a fara tracing ɗin lafiyar su saboda kar su ɗauki asma, sannan a canja musu sana'a. Sannan shi kuma yaro yanzu kamata ya a ce idan kuna buƙatar yaro ya daina amfani da gawayi, ba cewa za ku iyayensa su hana shi contact ɗin da yake yi ba, ko kuma wata hukuma ta hana shi, ko kuma makota, har kuna cewa wai Allah zai tsere su a gabansa a ran kiyama in dan yaron ya ɗauki cuta. A ba haka ya kamata ku ce ba. Sai ku ce wa yaron ka ci gaba da yin bidiyon ka, amma ka daina shaƙa, ka daina amfani da gawayi, ka daina zuwa kana shaƙa ƙurarsa. Ni shawarar da na bawa yaron shine ka dinga sawa auduga a cikin hancinka, haka zai hana ka dinga shaƙan diris na gawayi, zai dinga tace iskan yana baka mai kyau fiye da yadda kake shaƙa lokacin da baka sa auduga ko wani abu na nostril da ake sawa a cikin hanci. Nan wannan yaron yanzu haka, daga sanda na yi bidiyon kai bidiyon zuwa yanzu, Allah ya azurta shi da kyaututtuka wanda zai taimaki kansa, wanda kai baka bashi ba kuma baka taɓa bawa wani irin wannan yaron ba. Sai dai kullum a yi ta zage-zagen dai kamar yadda aka saba da ƙoƙarin yi wa wasu raddi a media don a yi trending. Kuma ba ni ne na ce ka yi trending ba, kuma ba ni ne na ce kana neman trending ba, kai da bakin ka ka faɗa, gashi nan ku ji.
Kai ka sani mai saurare na, kai ka sani wanda kake cewa wannan wancan hasada. Ƙarya kake ka ce a social media ni ne na ƙasan ƙasa, ni ne wanda daga shi ba wanda ya kai ni rashin followers. Kai ka san ƙarya kake ka faɗi wannan. Ni ma ina da ɗaukaka daidaitawa, kuma ba wai na biya ba ne Allah ya bani. A'a, Allah haka ya alƙawari, haka Allah ya kaddara. Iya inda Allah ya kai ni yanzu a social media, in Allah ya kaddara iya inda zai tsaye da ni kenan, duk ƙoƙari na ba zan wuce nan ba. In Allah ya alƙawari nan gaba A social media babu wanda zai kai ni ɗaukaka, kai baka isa ka hana ba. Kuma a yanzu haka inda Allah subhanahu wataala ya tsere ni, wallahi ban taɓa tsammanin a social media zan kai wannan level ɗin ba. In ma baka sani ba, in gaya maka, wallahi ban taɓa sani. Amma yanzu an waye gari na kai level ɗin da ina mu'amala da mutanen da duk baka zato baka tsammani, kuma ta dalilin wannan social media ɗin. Mutanen da ni kaina a ɗan wannan lokacin ban yi tsammanin cewa zan dinga mu'amala ko za su yi mu'amala da ni ko ni in yi mu'amala da su ba. Amma yanzu an waye gari na kai wannan matakin, na kai matakin da ina iya shiga inda a da sai dai in hango shi a talabijin, sai dai in hango shi daga nesa. A yanzu in na sa kaina ina son zan shiga irin waɗannan guraren, in na sa kaina zan shiga, wallahi waya kawai zan daga in ce, "Wane, kana ina?" Inda ya ce ina guri kaza, in ce garin nan na zuwa gurin ka, wallahi yana murna, yana son ya gani.
Sannan cikin girmamawa, malam, yanda kai ma kai trending, ka ƙyale yaro shi ma yayi trending ɗinsa, ya samu arzikin da Allah ya tsara shi ne nasa. Amma dai da darajar ka da mutuncinka a gare mu, sai a ƙyale yaro shi ma ya trending yanda malam yayi trending. To al'umma, na baku lafiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an hango wani mai kama da Hassan Makeup a India bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani mai kama da Hassan Makeup a India, inda ne muka hango wannan mai kama da Hassan Makeup a India, inda ya fito yake rawa, inda har aka yi tagging ɗin Hassan Makeup ake nuna masa bidiyon nan, inda Hassan Makeup a take kuwa ya fito ya bidiyo yake cewa shi fa a daina haɗa shi da shi, domin kuwa Hassan Makeup a gaskiya ya fushi da wannan abu. Sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wani gushi Allah gama ku da su a sake tagi ina akan wannan bidiyon tun da sa tun shekaran da suke tagi ina akan wannan bidiyon. Dan Allah da nabi ne menene aka yi? Ta ina muke kama da shi? Ta ina muke kama da shi? Dan Allah dan Allah ku bar tagi ina, dan Allah ku bari, kun ji? Dan Allah ku bari, dan Allah ku banna su wanda ya ƙaramin Allah gama shi da masifa. Allah ya isa kani da kun ka saki tagi ina akan wannan matakin da kuke bari. Ina ni ina shi, ina gami ina ina shi, ina ya san ina na san shi. Dan Allah ku bari, sai tagi ina suke ta yi, wallahi Allah ya isa kani da ku. Dan me yasa da bana magana akan me yasa bana magana ba sai su ci gaba da imin ba? Wallahi na yi.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Sheikh Sani Isa da kuma CP on Top bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato CP on Top, inda ya kafe wani faifan bidiyo na Sheikh Sani Isa, inda Sheikh Sani Isa yake cewa yana da karkataccen baki, sannan kuma yake magana akan CP on Top, inda akan wannan ne dai CP on Top ya fito yake magana akan Sheikh Sani Isa, da ya ce ganin shi da ya da karkataccen baki Allah ne ya kaddare shi da haka, kuma insha Allah yana neman magani kuma zai samu. Sannan ya ƙara yin magana akan CP on Top, inda ya ce CP on Top idan ya tashi yin bidiyo, abin da ya kamata ya dinga sa auduga a cikin hancinsa, domin kuwa kada ya shaƙi hayaƙi ko kuma dai wata ƙura na gawayi. Sannan kun ji cewa an samu wani mai kama da Hassan Makeup a India bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine suke ta trending. Wani mutumi mazaunin India, inda aka hango shi kuwa yana kama da Hassan Makeup, inda a take kuwa aka yi tagging ɗin bidiyon nan aka nuna Hassan Makeup shi, inda Hassan Makeup kuwa ya fito yake magana akan cewar shi fa ba sa kama. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.